Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Ga wani rahoton, na kusa da Tinubu ya tona asiri, gwamnan CBN na da mugun nufi kan 'yan Najeriya. Gwamnan CBN maƙiyin dimokuraɗiyya ne, inji jigon APC Kayode ya kwanto kura game da sabbin Naira. Baya ga yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, Bola Ahmed Tinubu, ya zargi CBN da wasu tsirarun mutane da kawo batun sauyin kuɗi don ɓata siyasarsa, wani batu ya fito daga na hannun damansa. Femi Fani-Kayode, daraktan gangamin kamfen Tinubu a APC, ya sake sakin wata magana mai girma game da gwamnan CBN, Godwin Emefiele. Idan ba za ku manta ba, a watan Disambar bara ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da sake fasalin Naira tare da kawo sabbin don haɓaka tattalin arziki da kuma magance matsalar tsaro a ƙasar. Daga kuɗaɗen da za a daina amfani da su akwai Naira 200, Naira 500 da Naira 1000, kuma an ƙaddamar da su a sabon watan na Disamba. An sanya wa'adin daina amfani da kuɗaɗen zuwa 31 ga watan Janairu, kafin daga bisani 'yan Najeriya suka nuna damuwa, aka mayar da shi 10 ga watan Fabrairu. Da yake jawabi game da sauyin da aka samu, jigon siyasar APC ya hango matsala, ya ce manufar gwamnan CBN ba ta kyau game da wannan canji. A wata sanarwa da Kayode ya fitar a ranar Talata 31 ga watan Janairu, shekara ta 2023, ya siffanta gwamnan na CBN da maƙiyin dimokuraɗiyya. Tsohon ministan ya bayyana cewa Emefiele bai da wata manufa ta sakin wadatattun sabbin kuɗaɗen da CBN ya buga a nan ƙasar. Ya kuma yi iƙirarin cewa gwamnan bai da wata manufa wadda ta wuce ƙuntatawa 'yan Najeriya ta hanyar hana su sabbin kuɗin da kuma sanya musu damuwa. Haka zalika ya zargi akwai yiwuwar hannun wasu biyayyun 'yan PDP da ke marawa Atiku Abubakar baya a batun sauya fasalin Nairar. Tinubu ya bayyana cewa ya gano an sauya kuɗi ne domin kawo tsaiko ga tafiyar siyasar da kuma zaɓen shekara ta 2023 wanda ke tafe nan gaba. Haka zalika Tinubu ya ce batun tsadar man fetur da ƙarancin mai duk lamari ne da ke nuna kawo tsaiko ga zaɓen shekara ta 2023 wanda ke tafe a nan ƙasar. Ga wani rahoton, magana ta ƙare, gwamnan CBN ya tona asiri kan sabbin kuɗi, ya faɗi babban laifin bankuna. Gwamnan Babban Bankin Najeriya, Godwin Emefiele, ya ce bai ji daɗin yadda abubuwa suka tafi ba a wannan sabon tsarin, inda ya ce sun gano ana amfani da sabbin kuɗi a wurin shagalin sharholiya. Gwamnan ya ce hakan ya nuna bankunan kasuwanci sun take umarni da ƙa'idoji da CBN ya ba su game da sabon takardun kuɗin Naira 200, 500 da kuma Naira 1000 da aka canja. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Emefiele ya yi wannan jawabin ne yayin da yake ƙarin haske kan sabon tsarin canjin kuɗi a gaban kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai ranar Talata. Ya ce bisa tilas Babban Bankin ƙasa ya jawo jami'an tsaro da hukumomin yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'addanci a cikin lamarin domin damƙe masu zagon ƙasa. Mene ne amfanin sauya kuɗin ga tattalin arziki? Gwamnan CBN ya ƙara da cewa bayanin cewa sabon tsarin ya fara haifar da ɗa mai ido sakamakon har yanzu hauhawar farashi bai ɗaga ba kuma tattalin arziki bai karye ba kuma bai lalace ba. Godwin Emefiele ya bayyana cewa garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da wasu muggan laifuka sun ragu sanadin tsarin canjin kuɗin. A bayaninsa ya ce aikata manyan laifukan sun ragu ne saboda masu hannu a lamarin suna tsoron yawo da kuɗin haram wanda suka karɓa daga iyalan waɗanda suka yi garkuwa da su. Ga wani rahoton, ƙarancin man fetur zai shafi shirye-shiryen zaɓe, inji INEC. Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta a Najeriya (INEC) ta ce matsalar ƙarancin man fetur da ƙasar ke fuskanta ka iya shafar tsare-tsaren hukumar game da yadda za ta shirya zaɓen ƙasar da ke tafe. Shugaban hukumar Mahmood Yakubu ne ya bayyana haka ranar Talata a Abuja, a lokacin taron tuntuɓa tsakanin hukumar da ƙungiyoyin direbobin haya na ƙasar waɗanda suka haɗa da NARTO da NURTW da sauransu.
Hukumar zaɓe tana tare da ku ne game da kokenku na ƙarancin man fetur da ƙasar nan ke fuskanta, da yadda hakan zai shafi harkar sufuri, musamman a ranar zaɓe, inji Mahmud. Ya ƙara da cewa, "Magana ta gaskiya ita ce rashin wadataccen mai zai shafi shirye-shiryenmu." Shugaban hukumar ya ce dangane da wannan dalili, hukumar zaɓe za ta gana da Kamfanin Mai na Ƙasa (NNPC) domin duba hanyoyin da ya kamata a bi wajen magance wannan matsala. Ga wani rahoton: 'Yan ISWAP sun koma fashi, sun kutsa wani gari a Biu don satar magunguna a Borno. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na Islamic State of West African Province (ISWAP) sun kai hari garin Gur da ke ƙaramar hukumar Biu a jihar Borno. Wasu sahihan majiyoyi sun faɗawa Zagazola Makama, ƙwararre a ɓangaren nazarin yaƙi da ta'addanci da tsaro a tafkin Chadi, cewa yayin harin da aka kai a ranar 29 ga watan Janairu, 'yan ta'addan sun ƙona cibiyar lafiya da ba da magani a ƙasar, kuma sun sace magunguna. 'Yan ta'addan sun kai hari cibiyoyin lafiya domin su sace magunguna da za su kula da mayaƙansu da suka jikkata yayin arangama da sojoji a Damboa. Majiyoyin sun ce 'yan ta'addan sun kutsa garin a kan babura kuma suka fara harbe-harbe, hakan ya tilastawa mutane tserewa. Ya ce 'yan ta'addan sun tsere bayan sun hango jami'an tsaro na Bataliyar 231 na Operation Haɗin Kai. A cewarsa, ya ce babu wanda ya rasa ransa sakamakon harin da 'yan ta'addan na ISWAP suka kai. A baya mun kawo muku rahoton cewa majiyoyi masu masaniya kan ƙungiyar Boko Haram ta ce 'yan ƙungiyar da dama sun mutu sakamakon wata arangama da suka yi da ISWAP. A cewar majiyar, wasu mayaƙa da dama ƙarƙashin jagorancin Abu Umaima da wasu kwamandoji guda huɗu ne suka kutsa sansanin ISWAP a Tumbun Allura da ke ƙaramar hukumar Kangar, arewa maso gabashin garin Abadam da ke jihar Borno. Zagazola ya ruwaito cewa majiyoyi masu tattara bayanai na sirri sun ce an fara arangamar tsakanin ƙungiyoyin biyu ne tun misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a har zuwa ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar. Ga wani rahoton: Dakarun sojojin Najeriya sun kama mutum 13 masu kai wa mayaƙan ISWAP kayayyaki a Borno. Dakarun rundunar sojoji na Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabas sun kama masu kai wa mayaƙan ISWAP kayayyaki su 13 a jihar Borno. An tattaro cewa dakarun Birgediya ta 29 da ke Benisheikh tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai na CJTF sun kama waɗanda ake zargin yayin wani binciken kasuwa da suka yi a kasuwar Benisheikh. Wasu majiyoyin tsaro sun sanar da Zagazola Makama, ƙwararre masanin lamura na tsaro a tafkin Chadi, cewa an kama waɗanda ake zargin ne ɗauke da kayayyaki masu yawa da za su kai wa mayaƙan ISWAP. Majiyoyin sun bayyana cewa garuruwan Benisheikh da Jakana a ƙaramar hukumar Kaga na ɗaya daga cikin manyan wuraren da ke samar da kayan amfani ga mayaƙan Boko Haram da ISWAP na tsawon shekaru masu yawa. Ya ce a ranar kowace kasuwa, 'yan aiken 'yan ta'addan kan shiga kasuwa don siya wa miyagun kayan abinci iri-iri, man fetur, layukan waya, tufafi da sauran kayayyaki. Zagazola Makama ya kuma rahoto cewa majiyar na cewa dakarun sun sha kama baragurbin da ke yi wa 'yan ta'addan aiki. Ga wani rahoton: 'Yan bindiga sun harbe DPOn 'yan sanda har lahira a jihar Benue. Wasu 'yan ta'adda sun kashe DPO na hukumar 'yan sanda a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma da jihar Benue da ke arewa ta tsakiya a Najeriya. Wani ganau ya ce DPO ya rasa rayuwarsa ne yayin da 'yan ta'addan suka mamayi titin Naka-Makurdi wanda duk ya lalace da misalin ƙarfe 3:30 na rana. Shugaban ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma, Andrew Ayinde, ya tabbatar da faruwar lamarin ga wakilin jaridar Daily Trust ta wayar salula. Ya bayyana cewa marigayi DPO, wanda ke jagorantar caji ofis ɗin Naka, ya taho a mota shi kaɗai zai je ɗauko jami'an 'yan sandan da aka turo aiki kan titin, ba zato 'yan bindigar suka buɗe masa wuta. Ciyaman ɗin ya ƙara da cewa har yanzu babu cikakken bayani kan ko maharan sun haɗa da wasu motocin da suka bi titin a wannan lokacin. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce bayan DPO ɗin, an kashe wani mai suna Terhemba Tyoen da safiyar ranar Talata, Yayin da 'yan ta'adda suka farmaki ƙauyensu a Gwer ta Yamma. Ya ce mamacin ya rasa rayuwarsa ne a ƙauyensu na Mbadgyug Tsehon da ke yankin gundumar Sengev, ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma a jihar Benue. Wane mataki rundunar 'yan sandan ta ɗauka? Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Benue, SP Catherine Anene, ta tabbatar da kashe DPO ɗin, wanda ta bayyana sunansa da SP Mahmud Abubakar. Anene ta ce tabbas DPO na Naka ya rasa ransa, cikakken bayani kan lamarin zai biyo baya nan gaba ba da daɗewa ba. Ga wani rahoton: An cafke wani tsohon mai laifi ɗauke da bindiga da layu a taron kamfen ɗin APC a garin Kwara. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kwara ta ce ta kama wani mutum mai shekaru 44 ranar Lahadi a wajen taron yaƙin neman zaɓen APC a Ilorin da bindigun gargajiya biyu da kuma layoyi, rahoton The Punch. 'Yan sandan sun bayyana sunan mutumin mai matsakaitan shekaru, Safi Abolaji, da aka fi sani da Ojulari, wanda aka kama a wajen taron APC a Ojokun Sarumi da ke ƙaramar hukumar Ilorin ta Yamma da ke jihar Kwara da tsakar ranar Lahadi. Rundunar 'Yan Sandan Jihar a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Ajayi Okasanmi, ta ce Abolaji da ke yankin Kankatu, Ilorin, an kama shi a wajen taron da wasu ƙananan bindigu da harsashai da kuma wasu layoyi. Ya ce wanda ake binciken kuma sun ƙara yin bincike a kan shi, sun gano wanda ake zargin tsohon ɗan ƙungiyar asiri ne kuma tsohon mai laifi ne, ya daɗe yana aikata laifi kuma bai daɗe da fitowa daga gidan yari ba. Okasanmi ya ce, "Muna ci gaba da bincike kan lamarin da ya faru a taron yaƙin neman zaɓen APC da aka gudanar 29 ga watan Janairu, 2023 da misalin ƙarfe 3:30 na rana da ya gudana a Ojokun Sarumi, Ilorin. An kama wani Safi Abolaji aka Ojulari, namiji mai shekara 44 da ke zaune a Kankatu, Ilorin da taimakon al'ummar gari da kuma jami'an 'yan sanda da ƙananan bindigu ɗauke da harsashi da kuma laya. Yayin bincike, wanda ake zargin, wanda ya tabbatar da cewa a yanzu haka ɗan ƙungiyar asiri ne ta Aye, wanda kuma ba a daɗe da sallamar shi daga gidan gyara hali ba bayan kammala wa'adinsa, ya kasa bayyana takamaiman dalilin da ya kai shi wajen taron, inda ya tabbatar da cewa shi ɗan jam'iyyar PDP ne a jihar. Ana ci gaba da faɗaɗa bincike don sanin haƙiƙanin manufarsa da kuma kama sauran 'yan ƙungiyar asirin tasu. Ya ci gaba da cewa, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kwara, CP Paul Odama, ya gargaɗi masu laifi a lokuta da dama da su tuba ko kuma su bar jihar Kwara, saboda hukumar ba za ta lamunci duk abin da zai kawo jihar koma baya ba a dukkan al'amura. Okasanmi ya ce za su miƙa wanda ake zargi kotu da zarar an kammala bincike kan lamarin. Ga wani rahoton: 'Yan sanda a Pakistan sun ce yara 49 ne suka mutu bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a cikin ruwa a arewa maso yammacin ƙasar. Yaran, waɗanda shekarunsu suka kama daga 7 zuwa 14, ɗalibai ne waɗanda ke kan hanyarsu ta zuwa wata madatsar ruwa a ƙasar domin ziyarar rangadin ɗalibai a lokacin da hatsarin ya auku. Ruwan na da tsananin sanyi, lamarin da ya kawo tsaiko ga aikin ceton ɗaliban, kamar yadda Khatir Ahmad, jami'in ceton ya bayyana. Ya ƙara da cewa an tsamo gawar malamin da ke yi wa ɗaliban rakiya tare da wani mutum guda, lamarin da ya sa adadin waɗanda suka mutu ya kai 51. Madatsar ruwan na da nisan kilomita 5 daga inda makarantar ɗaliban take a garin Kohat da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa. Don Allah masu sauraron mu, ku danna mu alamar subscribe da like, domin ta haka ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwa wurin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu.